Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka kashi na 16. Jin ana shafa kaina ne ya sa ni buɗe ido, murmushi ya sakar mata. Kwantar da kanta ta yi a ƙirjin shi, yallaɓai. Shafa kaina ya yi tare da miƙewa ya nufi banɗaki. Ina kwance ya fito, miƙewa ne nima na je na yi alwala, ina idar da sallah Zaina ta shigo, ko sallama ba ta yi ba. Malama, ki fito ki girka wa yara abin kari. Tana ƙoƙarin juyawa na ce, ina kwana. Bata amsa ba ta yi tafiyarta. Gyaran ɗakina na yi tare da wanke banɗaki, sannan na kunna turare. Kicin ɗina na nufa, nan na ga babu gas. Shiru na tsaya ina ƙarewa kicin ɗin kallo. An wargaza min kaya sosai. Cikin gidan na nufa, na tana tsaye ta riƙe ƙugu. Sai yanzu ikonki ya cika. Ban yi magana ba, ni ma na tsaya mata shiru. Tsaki ta ja tare da jan hannuna har tsakar gidan ta kai ni. Nan na ci karo da gawayi da ƙaton tukunya. Ja da baya na yi tare da dafe ƙirji. An ce miki baiwa ce aka kawo miki, ko 'yar aiki ce ni da zan girka miki? Ba ki da hannu ne? Ko ke ba mace ba ce? 'Ya'yanki ne ba nawa ba. Ɗawainiyarsu na kanki ba ni ba. Marin da ta sake min ne ya sa ni yin shiru. Ke baiwa ta fi ki matsayi da daraja wurina. Tun da kika iya kwana da miji, dole ki fito ki girka ma yara na abinci. Jaka ce ke, aiki kika zo kuma wallahi ba ki da hutu. Haka ta sa ni gaba da masifa, dole sai da na haɗa baca ina zub da ƙwalla. Wallahi wannan wace irin rayuwa ce nake fuskanta daga tarewa ta yau kwana 2 tal. Ina kuka ina komai sai da na girka, ina kammalawa ta kwashe ta sa ni wanke abubuwan da na yi amfani da shi. Duk ƙaurin girki nake, jiki a matuƙar sanyaye na nufi falo. Nan na gan shi zaune ta zuba mishi abinci, ga yara a gefen shi. Nafisa ce ta fito ta shirya za ta nufi asibiti. Jidda, kar ki sake mata girki, yaranta ne. Ruwanta ne ta girka musu, in bata yi ba ma ya rage nata, amma kar ki yarda ki sake bari ta taɓa jikinki. Miƙewa ya, kin ga Nafisa, ban san tashin hankali. Dan ta yi girki menene? Dakata, ba da kai nake magana ba. Girki ne na ce wallahi ba za ta kuma ba. Wallahi kowa ta yi girkinta. Ɗakina na shige na bar su gurin. Sai da ta wanke shi tas sannan ta yi tafiyarta. Fure ce ta fito za ta ɗiba abincin, Zainab ta ce mayar da shi. Ba ke kika girka ba. Miƙewa ta yi tare da yin jakin ɗinta. Ke har kin isa ina magana kina yi? Kallon banza Fure ta watsa mata. Tsawa ya yi wa yaran suka bar wurin. Ni kika rena ko? Mai yasa Nafisa ke magana baki tanka ta ba? Matsoraciya. Naushin bakinta Zainab ta yi, kutumar uba, ni kika fitar wa jini? Nan suka hau kokawa sosai suke zagin junansu. Kulan abincin Fure ta kifar da shi, abincin mijina ne. Ko ubanki ne ya siya da zaki hana ni ci? Yayi kyau, abin da ya ce musu kenan sannan ya bar musu falon. Miƙewa Zainab ta yi za ta tafi ɗakinta. Fure ta sa mata ƙafa, nan ta zube a ƙasa tare da sakin ihu. Dariya Fure ta yi, ‘'yar banza, sai na karya ki wallahi. Tana faɗin haka ta nufi ɗakinta. Haka Zainab ta miƙe ta shige nata ɗakin tare da shirin tafiya banki. Zubewa na yi ƙasan kafet tare da fashewa da kuka, jin ƙaran wayata ya sa ni miƙewa. In-law, tun ɗazu nake kiran ki. Uncle na kan network ne. Cike da zolaya ta ƙarasa maganar, dariya mai haɗe da hawaye na yi. Ba komai, da fatan kuna lafiya, ya Abdul? Alhamdulillah, ya zaman ku? Sanabil ya ce in gaishe ki. Na gode. Sahiba fa? Ta karɓi hannunki ai. Murmushi na, ki ce mata ta girka yayi daɗi. Sallama muka yi, na je na yi wanka. Ina fitowa na ga wayata na haske. Saƙon Ummi na gani, murmushi na yi ganin aikin da zan yi da wani kamfani za su yi taro, suna buƙatar abinci plate 40, I mean plate 400. Kiranta na yi, ta ce zai kai kamar nawa? Faɗa mata na yi, a yi ragi mana Jidda. Ummi, abubuwan buƙatan ne, ba wai dogon riba nake bi ba. Dariya ta yi, to shikenan. Amma za ki tafi Zaria, ba ki duba kwamfuta ɗinki ba, an miki aike fa. Alhamdulillah Ummi, na gode sosai, Allah ya ja kwana Ummi na. Sallama muka yi, fita na yi, na ga sun ɓata min falo. Nutsuwa na yi na gyara wurin sannan na nufi ɗakinsa. Karo muka yi, haƙuri ban lura ba.
Komawa yayi na biyo shi, yana zama na zauna jikin shi. Yallaɓai. Murmushi yayi, gemun shi na shiga shafawa. Riƙe hannunta yayi. Menene Hauwa? Hannu na cusa cikin rigar shi yana laluɓar nipple ɗinsa. Murmushi ya ja sosai. Ina cikin yanayi ne. Girgiza kai yayi. Kin ga fita zan yi. Ɓata fuska ne cikin wani kalan murya ta sa mishi kuka tare da cusa hannunta cikin wandonsa. Wani irin zillo yayi. Ash, Hauwa zaki kashe ni. Zan jiyar da kai daɗi dai. Wayyo Allah. Matso shi ta ƙara yi tana tuna saƙon umminta. Murmushi ta saki tana hawaye. Ba ta son shi wallahi. Bananan shi take shafawa a hankali tare da matse saman. Wayyo daɗi, ya faɗa yana shushshura ƙafafuwa tare da gurnani. Saman gadon suka faɗa, himar ɗin da ta saka ta cire. Daman ba kayan kirki ne a jikinta ba, duk ta cire komai. A hankali ta zame mishi nashi. Saman shi ta faɗa. Zan tsotse ka amma ka yi shiru, bana son surutu. Gyaɗa mata kai yayi tare da shafo nonuwanta da suke ɗauke mishi hankali. A hankali ta zame ta yi ƙasa tare da ɗauko zuma ta zuba saman ɗan bananar shi. Shafawa take tana nishi, yana nishi ƙasa-ƙasa tare da ware ƙafafun shi. Baki ta sa mishi a hankali. Zuƙa ɗaya ta yi, zuƙan da ya sa shi sakin ihu. Ba shiri ta ƙyale shi tana ƙunshe dariyarta. Hayewa saman ta yayi, baki ta tura mishi tare da ɗaura hannunta saman wuyan shi. Kwanto da kanshi yayi tare da kama bakinta. Lumshe ido tayi tana tsotsar leɓɓansa a hankali. A hankali ya fara shiganta yana sauke ajiyan zuciya. Kwatanta mintunan take kafin ta dawo daga duniyar tunani ta ji abu ya gangaro mata. Sperm ɗin shi ya tsinke sosai, ba shi da kauri. Barin jikinta yayi da sauri ta buɗe ido, numfashi yake saukewa a hankali. Me kenan wai har? Shiru tayi sakamakon barcin da ya ɗauke shi. Banɗaki ta shige tayi wanka, rufe mishi jiki tayi tare da sauka ƙasa. Tea ta haɗa ta sha sannan ta shirya tare da ɗaukar jakarta da waya ta fita. Ta tari Napep, himar mai niƙaf ta saka irin na Larabawa ɗin nan. Dan Allah malam, kasuwa zaka kai ni. Shiga tayi suka fara tafiya. Jingina bayanta tayi da ƙarfen tana tunanin yanayin mijinta. Wani hanya za ta bi domin taimaka ma kanta? Domin gaskiya ba za ta ɗauki wannan rayuwar ba. Ta ya shi zai gamsu ita kuma ko oho? Ta ya zinace-zinace ba zai yawaita ba a cikin mutane? Kaga matan aure suna bibiyar mazan waje. Arab babu ruwan shi, da zaran buƙatar shi ya biya zai kwanta ya ɓingire da barci. Yanzu a hakan matan shi suke zaune da shi. Tab! Lallai suna haƙuri. Ba ta mantawa akwai matar da aka kama ta da mace suna maɗigo a gidan aurenta. Mijinta ne ma ya kama su. Da aka tambaye ta mai yasa ta zaɓar wa kanta irin wannan rayuwar bayan ga mijinta, buɗar bakinta sai cewa tayi a tambayi mijinta, ba shi da lokacinta. Kullum yana yawon ƙasashen duniya. Da ta yi magana sai ya ce shi zai bar kasuwancin shi ne ya zo ya zauna da ita, ba zai fita ya nema ba. Gurin kwanciya baya gamsar da ita. Tana mishi komai na jin daɗi amma da ya hau jikinta in ya buga ɗaya biyu a na ukun sai ya sauka, buƙatar shi ta biya. In ta mishi magana ya ce shi ta fiye ƙwazzaba, ita kaza ita kaza. Wani lokacin ma a gurin romance yake gamsuwa. Dalilin da ya sa ta zaɓi mace kenan, domin tana mata abin da shi bai mata ba. Na farko bai san ya zo mata da wasanni ba, sai dai ita ta masa, tana ɓata lokaci wurin ganin ya gamsu, amma shi ba ruwan shi. Da aka tambaye shi shiru yayi kawai ya kasa magana. Bata san sun iso asibitin ba sai da mai Napep ɗin ya sake mata magana a karo na uku. Ajiyar zuciya ta sauke tare da bashi kuɗinsa. Cikin kasuwar ta shiga ta fara siyayyar abubuwan buƙata. Manyan gas ta siya sannan ta gama siyayyar ta nufo gurin biyan kuɗi. Tana kammalawa ta dawo gida, mai gadi ne ya shigar mata da kayan ya haɗa mata. Haɗa komai tayi sannan ta ɗaura girki. Sallar azahar tayi sannan ta nufi ɗakinsa. Har yanzu yana barci. Gadon ta hau tare da jan hancinsa. Buɗe ido yayi lokacin sallah. Miƙewa yayi zai yi magana ta ce addu'a tukunna. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur. Har ban ɗaki ta raka shi. Gadon ta gyara tare da share ɗakin. Sauka ƙasa tayi ta je ta duba girkin ta. Nafisa ce ta shigo tare da zubewa saman kujera tana sauke ajiyan zuciya. Barka da zuwa.
Kai ta gyaɗa mata, ruwa mai sanyi ta kawo mata. Karɓa ta yi, "Na gode, ya jikin naki?" Murmushi na yi, na ji sauƙi. Komawa ta yi ta duba girkinta, tana kammalawa ta zuba a kula ta nufi shashin Nafisa. "Assalamu alaikum." "La, anty amarya," in ji Jumana. "Baki iya amsa sallamar ba ne?" cewar mamanta. "Wa alaikum salam," ta faɗa haka tana karɓan kulan abincin. Nafisa ta ce, "Na gode." Fita ta yi, saƙo ta tura mishi a waya tare da nufar kicin. Ta fito da kulolin abincin ta jera saman dining. Falonta ɗaki ta shige. Zaina ce ta shigo tare da juya abincin gaba ɗaya ta fita da shi. Jidda na fitowa shi ma yana shigowa. Kujera ta ja mishi ya zauna, buɗe kular ta yi don ta ga wayan. Kallon kular ya yi tare da kallon ta. "Wani irin iskanci ne wannan? Dama baki girki ba kika kira ni? Wannan ai rainin hankali ne. Ka yi haƙuri don Allah." "Dalla rufe min baki, shashasha kawai." Hawaye ne ya zubo mata. "Bari na sake dafa maka wani mana." Miƙewa ya fita yana faɗa. Zama na yi a ƙasa tare da fashewa da kuka. Nafisa ce ta shigo ta ce, "Me ya haɗa ku?" Kula na nuna mata cikin kuka na ce, "Yanzun nan na shiga ɗaki, kafin in fito har an zo an juya abincin." Nafisa ta ce, "Ki yi haƙuri, ba kuka zaki ba, tashi ki je ki bashi haƙuri. In ya so sai ki sake girka mishi abu mai sauƙi." Miƙewa ne na bi bayan shi. Zaina na tsaye bakin ƙofar ta. Dariya ta yi tare da faɗin, "'Yar wahala, ba dai mijina kika aura ba, za ki gani." Share hawayena na yi, ba abin da zan gani sai alkhairi. Ke ce kuma wahalalliya. Ɗakin shi na nufa, tun kafin na ƙarasa na ga yana saukowa da makullin mota. Da sauri na ƙarasa, "Yallaɓai." Hannu ya ɗaga mata, "Don Allah ka yi haƙuri, yanzu zan sake maka wani girkin." "Wuce ki bani guri don Allah," ta ce tana riƙe hannun shi. Fura ce ta zo ta watsa mata kallon banza tare da riƙo hannun shi. "Dalla malama can, yana koran ki kina nacewa, mara zuciya. Mu je na baka abinci ka ci." Jan shi tayi suka nufi ɗakin ta. Ban sake ganin shi ba sai bayan kwana 5. Kullum sai na yi girki na zuba na zauna zaman jiran shi, ko leƙo ni baya yi. Abin duniya ya ishe ta, bata da aiki sai kuka. Cikin hakan aka tura ni Zaria. Kayan da zan buƙata na shirya, ina kammalawa na shiga kashe kayan wutar ɗakin. Zan fito kenan shi ma ya sawo kai. Baya na yi tare da bashi hanya. Jakata na ja zan fita ba tare da na kalle shi ba, domin wani irin haushinsa nake ji. Ɗakin Nafisa na je. Na ga shigar shi har kun yi sallama. A hankali na ɗauke ƙwallon da ke sauko min. "Koma ki sallame shi." Jakar ta karɓa ta fita da shi. Dole ya sa ni dawo domin ina ganin ƙimar matar sosai. Jiki a saɓule na koma ɗaki, yana tsaye ya harɗe hannuwan shi a baya. Jin motsinta ne ya sa shi juyowa, da sauri ya taho gare ta. Wallahi namiji ba shi da kunya. Nan ya gama tozarta ta ya share batunta, amma gashi ya zo mata da buƙatar shi. Himar ɗinta ta cire, a lissafinta ta fita girki. A hankali ta ce, "Ba ni ke da kai ba yallaɓai. Ki yi haƙuri na samu nutsuwa da ke." Barin jikin shi ta yi, "Ba zai yiwu ba fa. Ai ba ni kaɗai ba ce da kai. Kaga ba na son satar girki. Wace ce ke da har zan zo miki da buƙatar ta ki bijire min? Kin isa?" Cikin fusata ta fara magana, daman tana cike da shi. "Ni ce matarka. Ban jin daɗi ka ɗauki kwanana ka kai wa 'yar uwata ba. Shi ya sa ba zan amshi buƙatar ka ba. Saboda ka ɗauki kwanana ka kai wa 'yar uwata shine ni ma za ka ɗau kwanansu ka kawo min? Gaskiya ba zan yarda da hakan ba." Jan ta yayi har gado, ganin zai gwada mata ƙarfi ne ta bar shi ya gama jagwalgwala albarkatun ƙirjinta. Tana kuka haka ya shige jikinta yana sauke ajiyan zuciya tare da lumshe ido. Wallahi ina ƙidayawa cikin raina minti 3 ya sauka kaina. A hankali yake bugawa har ya ji ya gamsu. Sauka yayi yana maida kayan shi. Kuɗi ya ajiye mata yana gyara zargen wandonsa. Cikin kuka ta ce, "Kai wani irin mutum ne? Haka kake ko ni ce ake zalunta? Ta ya za ka gamsar da kanka ni ko oho?" Tsaki yayi tare da barin ɗakin. Miƙewa ta yi ta gyara zanin gadon tare da goge inda span ɗin shi ya ɓata. Wanka ta yi a gurguje sannan ta fito ta kulle ƙofar. Masu sauraron mu, haɗu a kashi na gaba.